Kamar dai yadda kuke gani, wannan Nafisa Abdullahi ce ta dawo gida Najeriya domin shirye-shiryen ɗaukan fina-finai, ko in ce domin shirin ɗaukan fim ɗinsu, wato wanda za su yi, wato mai suna Ƙaddara. Wanda kuke gani a tare da ita ba kowa ba ne illa babban producer wanda ake wa suna da Abdul Ahmad Mai Kwashewa. So shine ya rakiya ya tattaki har zuwa airport domin ya tarbe ta shi da abokin aikinsa. Suna shirin ɗaukan wannan fim ɗin nan da ake ma take da Ƙaddara. Wannan fim da kuke gani fim ne mai dogon zango wanda ya haɗa da wasu jarumai da dama, maza da mata, manya-manyan jarumai a cikin fim ɗin, saboda fim ɗin mai dogon zango ne. A nan yayin da suke tattaunawa ne da ita da shi ta yadda za su kasance a inda za su sauka, zai zama masaukinta, inda za a sauke ta, za a aje ta. So wannan shi ne. A nan kuma Abdulhamid ne producer tare da Adam A. Zango da Zahraddeen Sani suna tattaunawa domin gudanar da wannan shiri mai dogon zango kamar yadda kuke gani. Abdulhamid yana tattaunawa, suna wasa, suna dariya da shi da Adam A. Zango, gefensu kuma ga sauran wasu jarumai nan su ma dai duk ana tattaunawa. So wannan fim ɗin da kuke gani fim ne wanda zai zo muku da sabon salo, wanda fim ne na zamani wanda ya tattaro dukkan wasu nazari da tafakkuri akan yanda zai satisfying ɗin masu kallo. So matuƙar kuna so ku kasance cikin update akan wannan abubuwan, akan wannan fim ɗin da zai zo muku, so ku yi danna following, ku danna subscribing akan wannan channel namu mai suna Shinko Multimedia. Ku biyo mu, za mu dinga kawo muku daɗaɗɗen bayanai da jawabai da labarai da abubuwan da ke faruwa a social medias da kuma abin da ke faruwa ma dai a duniya gabaki ɗaya. Nan ma dai da duk kuke gani duk waje ne wanda ake ta shirye-shirye na ɗaukan wannan zazzafan shiri mai suna Ƙaddara. Nan kuna ganin dai producer ne Abdulhamid Mai Kwashewa tare da Al'amin Momo da sauran abokan aiki, ga su nan maza da mata kamar yadda kuke gani. Nan kuma tattaunawa ne na musamman da su Falalu A. Ɗorayi tare da shi Abdulhamid Mai Kwashewa akan yadda fim ɗin Ƙaddara zai kasance da abin da ya ƙunsa. Ga jarumai, za ku ga baƙin jarumai wanda ba ku san su ba, wanda ba ku taɓa ganin su ba. So duk za su ga su nan dai daban-daban a cikin wannan shiri na Ƙaddara. Wannan fim zai zo muku ba tare da ya daɗe ba. So kasance dai kamar da na gaya muku, kasance tare da mu. Ku yi subscribing akan wannan channel ɗin namu mai suna Shinko Multimedia domin ku dinga sanin abin da ke faruwa a industry. So kuna dai gani gashi nan dai wurare ne daban-daban nan yayin da aka fara ɗauka na farko kenan. Wannan shine Abdulhamid Mai Kwashewa producer kenan yayin da ya riƙe wannan abun, kun gani ya casting nashi, ya danna shi, wato ma'ana za an fara ɗaukan shiri. So nan kuma yana tattaunawa da duk abokan aikan da za su kasance a cikin shirin wannan fim mai suna Ƙaddara. So fim ɗin dai mai dogon zango ya ƙunsa abubuwa da yawa, da matasa, manya da yara, ga su nan dai dattijai, ga su nan iyayenmu, ga jarumai nan mata kamar da kuke gani. Za ku gani akwai baƙin fuska, akwai wanda kuka san su, akwai wanda ba ku san su ba. To wannan shine ake cewa dama ci gaba na industry kenan, a yi introducing ɗin sabon actor ko sabon actress domin a ƙayatar da masu kallo. To masu kallo da saurare, kuna kallon ikon Allah, kuna ganin abin da ke faruwa. Kar dai ku manta, kamar yadda muka faɗa, wannan shine Sadiku Artist ga Abdulhamid Mai Kwashewa. So kamar da muka faɗa muku dai, ku danna subscribe, ku danna subscribe, za ku dinga samun update a ƙarƙashin wannan kafa tamu mai suna Shinko Multimedia. Shinko Multimedia na tare da ku 100%. Mun gode, mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya bar zumunci.